Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu abokan hira, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu kamar da yadda muka saba. To yau ma na kawo muku sabon labari mai suna Ranar Naka. Wai Hausa suka ce sai naka. Ranar Naka wallafa Farida Abdullahi ne, wacce ta taɓa kawo mana labarin Kuskure Na. Kun tuna labarin Kuskure Na? To yanzu ita ce ta kawo mana Ranar Naka. Kun san dai ba ta kawo mana labari wanda ba shi da fa'ida. To labarin Ranar Naka, kamar yadda Hausa suka ce sai naka, na sadaukar da shi ne kacokan ga kwastomomina na Sirrin Tsirrai, saboda gaskiya ku nawa ne, don kun tallafi sana'ata, kun bani gudunmawa, musamman dilolina da ke Katsina, Maiduguri, Potiskum da kuma Nasarawa. Kuma ina so na yi amfani da wannan damar na ƙara tallata muku sababbin kaya da muka kawo. Muna da zuma ta sabon budurci mai kyau ga waɗanda ba sa son su yi amfani da sabon budurcinmu na matsi, to ga zuma ta sha. Ita ma tana aiki sosai, za ta matse ki, za ta saukar miki da ni'ima, kuma za ta ɗan buɗa ki a hips ɗinki kaɗan, saboda sinadaran da suke cikinta suna ɗan ƙara buɗe mace. Kuma ina da gangariyan man damo. Tukunna ma, kin san me amfanin man damo a jikinki a matsayinki na mace? Man damo na gangariya ne kuma za ki ji daɗinsa, musamman yanzu lokacin sanyi shine ya fi kamata da mace ta yi amfani da man damo saboda yanayin da mazajenmu suke shiga a lokacin sanyi. Akwai hayaƙi na tsuguno wanda multipurpose ne, yana makaru, yana saukar da ni'ima, yana matse mace, uwa uba kuma mallaka ne, sannan yana maganin tusar gaba. Muna da garin kafi budurwa, wannan yana da muhimmanci bazawarar da za ta yi aure ta yi amfani da shi, don yana matse mace, yana dawo da ita sabuwa gal, tested and trusted ne, kuma yana matse mace yana gyara ta tsaf, musamman wadda za ta yi sabon aure, ko kuma wadda ta haihu ta yada wanka, ko kuma wadda mijinta ya wani balaguro zai dawo, ko kuma wadda miji yake ɗakin kishiya zai dawo gurinta. Lallai wannan kafi budurwan yana da kyau, kar ku bari ya bakku. Sannan muna da tula-tula wanda yake tsaida mama kuma ya sa ya cika. Sannan akwai maganin ciwon mara ingantacce, musamman mata waɗanda wajen al'ada suke shan baƙar wahala, to muna da magani wanda zai sauƙaƙa miki wannan azaba. Akwai sauran magunguna ma da za su fito muku nan gaba. Akwai tea spices wanda za mu kawo muku nan gaba da kuma spices na girki. Su ma nan ba da jimawa ba za mu kawo muku su saboda muna nan muna ta shirya su ne. Ko dai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu 07033870996, ko kuma in ce 07033870996, ko kuma ku tuntuɓi sauran dilolinmu da ke Katsina, Nasarawa, Potiskum da Maiduguri. To, kan na cika ku da surutu, na gama talla, bari kuma in shiga sana'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar Naka, kashi na 1. Duk da yadda ƙofar ta kasance ta bature mai masifar tsada, irin mai taushin nan sosai da ko an buɗe ta bata ƙara. Daga yadda ta murɗa hannun ƙofar da ƙarfi, ta danno a haukace kuma a fusace, sai da ƙofar ta yi wata 'yar siririyar ƙara mai kama da fitar iska. Hakan ya sa mazauna ɗakin waiwayowa da sauri suna kallonta da wani irin yanayi mai kama da maɗaukakin mamaki a fuskokinsu. Ganin irin kallon da suke mata ya sa ta ƙara har haɗe gidan sama da ta ƙasa ta yi murtuk, kamar an sheƙa kullun kunu tafasasshen ruwa. Kallon huɗu saura kwata ta watsa musu gaba ɗaya, sannan ta ba iska ajiyarsu ta hanyar jan tsaki ƙasa-ƙasa. Ta taka kai tsaye ba tare da tsoro ko fargaba ba zuwa gurin mamallakiyar ɗakin da ke zaune akan kujerar gaban madubi. Daga kausan murya ta ce, "Abincin inaye da aka manta da wanzuwarta a cikin gidan nan na zo karɓa. Ke dabbar ina ce ‘yar ƙauyen ƙayo da bata san abin da ya kamata ba. How dare you da zaki shigo min ɗaki kai tsaye da wani ƙazaman jikinki ba tare da neman izini ba, ina tare da abokan aiki na." Ta katse yarinya da maganganu cikin fushi, da miƙewa ta tsaye a fusace, da ɗaga hannu ta kai wa yarinyar mahaukacin mari, ba za a ce ga wanda ya riga wani ba. Cikin zafin nama da ƙwarewa a zamiya, yarinyar ta yi saurin duka a ƙasa, marin ya bi iska. A haukace ta miƙe tsaye tana haki, domin an shammace ta. A zuciyarta take ayyana lallai da marin nan ya sauka akan kumatunta. To ta rantse da girman Allah babu abin da zai hana ta ɗaukar wannan figaggiyar matan mai shegen girman kan tsiya da wulaƙanta ɗan adam, ta nuna Allah.
Sannan ta maka ta da ƙasa, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Kan uba, ni kika mara? Ta faɗi cikin ɗaga murya. Me na miki da zaki mare ni? Ta sake jefa mata tambayar tun ma kafin ta bata amsa tambayar farko. A ranta take kitsa lalle ya kamata ta nuna matan nan halin dabbobi da jahilan 'yan ƙauyen da take yawan zaginta da su. Ba zai yi duk zagi da tozarcin da ta yi mata a cikin kwanaki 7 zamansa a gidan ya tafi a banza ba. Lalle ya kamata ta nuna mata shiru-shiru fa ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Kafin matar ta amsa, ko kuma ɗaya daga cikin mazauna ɗakin ta ce wani abu, ta ɗaga hannu biyu da sauri ta ɗora a kai, ta fasa wani gigitaccen ihu da muryarta mai bala'in ƙara. Cikin ƙanƙanin lokaci muryar ta amsa kowa a kowane lungu da saƙo na cikin gidan. Tsakanin Inaya da take zaune akan daduma a ɗakin da aka sauke sa a cikin biyu tana gyangyaɗi. Da Hafiz da dawowarsa kenan mai gadi ya buɗe masa ƙofar gate, direba yana ƙoƙarin daidaita fakin ɗin mota a tsakar gidan. Ba za a ce ga wanda ya riga isa ɗakin Bintu da ihun Zulaika ke fitowa ba. Tana ganin Inaya da Hafiz sun shigo ba tare da jin nauyin jikinta ba, kasancewa ta yarinya mai garin jiki, da wani irin gudu ta gurin Inaya ta rukunkume ta tana ƙara ƙarfin kukanta. Taga-taga suka yi za su faɗi, don jikin Inaya irin na fulanin nan ne, ga kuma rashin ƙarfi saboda tsufa da rashin lafiya da take fama da shi cikin kwanaki biyun nan. A dabarance Zulaikan ta riƙe Inaya tare da rage nauyin da ta sakar mata. Cikin kuka da yanayin shagwaba da ta ɓara, ta fara cewa Inaya mari na fa ta yi. Wai dan kawai a ladabce na ce mata Anti Bintu, ina abincin Innaye. Kila yau mai aikin da take kai mata bata kai mata ba, gashi har yamma ta yi. Shi ne fa kawai ta ɗaga hannu ta gaura min mari. Wayyo Allah kuma tuna, zafi, zafi, zafi kuma tuna Innaye, ki duba min ko ya saɓule. Tana zuwa nan a maganganun da take yi cikin kuka, ta sake yanka ihu, wanda ya sa da sauri Hafiz ya sa yatsa manuniya ya toshe kunnuwansa, saboda jin wani irin zazzaƙar ƙara da ya karaɗe cikin kunnuwan nashi mai barazanar fasa dodon kunne. Ita kuwa Inaya da ta yarda da maganganun da Zulaika ta faɗa 100%, wani kallon kin kyauta ta aika ma Binta a fakaice. Sannan ta ƙara janyo Zulaikan jikinta tana duba ɓangaren kumatun nata na hagu da hannunta ke dafa da gurin, tana razga kuka kamar da gaske. A lokaci guda kuma tana rarrashinta da tausasan kalamai. Yi haƙuri auta, ƙyale ta kinji? Ta yi wa kanta. Yau insha Allahu za mu tattara ina mu ina mu koma inda muka fito. Tana gama faɗin hakan bata jira wani ƙarin bayani ba, ta ja hannun Zulaika suka fice daga ɗakin zuwa masaukinsu. Hankali tashe a firgice Hafiz ya bi bayansu, yana aika Bintu da abokan aikinta wani kakkausan kallo da ko da wasa bai taɓa shiga tsakanin shi da ita ba. Gudu-gudu yake taka mata takala bene yana kiran sunan da suke faɗa mata cikin magiya da ban haƙuri. Innaye, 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 dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri ki saurare ni, dan girman Allah. Duk da yake bin bayanta yana magiya da maganganun ban haƙuri, bata saurare shi ba, sai da suka isa masaukinsa a can BQ. Babban waje ne, kuma masauki ne mai kyau, ɗauke da gado da saitin kujeru masu kyau na matsakaicin kuɗi. Sai dai fa BQ ɗin can bayan gidan ne da ya bambarkwai a ce an sauƙi uwar miji a gurin. Idan da sanin darajar ɗan adam, ko ƙanwar miji bata cancanci a sauke ta a gurin ba, ballantana kuma uwa. Domin tun tala-tala an tsara gurin ne a matsayin masaukin 'yan aikin gidan. Baya ga haka kuma, a can cikin muhallin da masu gidan ke zaune, akwai ɗakunan baƙi har guda uku, kowane ɗaki da bayi a ciki, ɗauke da saitin gado masu tsada. Sai dai duk bayan sati guda mai aiki ke buɗewa a gyara, a sake mai da ƙofofin ɗakunan a kukkulle, saboda masu gidan ba sa amfani da su. Sai dai idan matar gidan ta yi baƙi daga ɓangarenta masu matuƙar muhimmanci sosai, take buɗe musu su yi masauki a ciki. Ina sauraron ka, ya aka yi ne Hafizu? Inaya ta tambaye shi da murmushi a fuskarta. Murmushin da duk mai hange da lura idan ya kalle ta kai tsaye zai fahimci murmushin yaƙe ne. Irin murmushin nan da ko kusa bai kai zuci ba, amma da yake Hafiz a firgice yake, san bai lura da kalar murmushin da take ba. A jiya zuciya kaɗan ya sauke, dan ganin murmushin ya sa ya ji a ransa lallai fa Inaya bata ɗauki abin da zafi ba. Dama tun tala-tala ita ɗin mai haƙuri ce, kuma har yanzu ita ɗin uwa ce mai matuƙar haƙuri da kuma kawar da kai akan duk wani muradan 'ya'yanta. Matuƙar bai saɓa addininmu na musulunci ba. A marairaice ya duka a gabanta yana ci gaba da magiya. Inaya, dan girman Allah, dan darajar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ya yi magana cikin ƙanƙan da kai da taushin murya, fuskarsa a takwarkwashe kamar zai saka mata kuka. Daƙiƙu 30 bata tanka shi ba, zuciyarta cike da tunaninnika mabambanta. Daga bisani ta sauke na nauyi ajiyar zuciya, a hankali ta ce babu komai Hafizu, ya wuce. Ta faɗi a taƙaice.
Sannan ta kawar da idanunta daga kanshi ta maida kan Zulaika, wacce zuwa wannan lokacin ta daina kukan da take, tana kwance ne akan gado ta duƙunƙune ƙafafunta da hannaye cikin hijabin jikinta. Ta juya da fuskarta can ta ba su baya, ita kaɗai take sakarwa kanta ƙayataccen murmushi idan ta tuna drama da ta faru yanzu yanzu. Abin kamar a shirin fim, ko kuma a irin labaran nan na littafi. Ta sake sakarwa kanta murmushi tana magana zuci. Ko ba komai dai yanzu an fara goge raini tsakaninta da matacen. Ta gwada mata kaɗan daga cikin halin dabbobi da jahilan 'yan ƙauyen da take kiranta da su. Idan da ragowar hankali a jikinta, gobe ba za ta sake gwada mata maganar banza makamancin wannan ba. Auta, Inna ya ta katse mata tunanin ta hanyar kiran sunanta a tausashe. Da saurin gaske ta ɓata yanayin fuskarta kafin ta juyo a hankali da shakwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "Na'am, Innaye." Cikin kula Innaye ta sake ce mata, "Ya kumatun naki, ya daina zafi?" Ya ƙirta idanu tai, nan take suka cicciko da ƙwalla, sannan ta amsa, "Ya ɗan ragu, ba dai kamar ɗazun ba, amma fa har yanzu yana min zafi." Duk magana da take ko kusa bata yarda ta saka idanunta a cikin na Hafiz ba, duk da kuwa da shi ɗin yake ta ƙoƙarin sa haɗa idanu. Amma fafau ta ƙi yarda hakan ta faru. Da rarrashi ina ta sake cewa, "To ki yi haƙuri, zan shafa miki man zafi a gurin. Zai daina ma gaba ɗaya insha Allah. Yanzu dai miƙe ki kwaso mana shanya kayanmu da suke igiya. Yau insha Allah komai dare gida za mu kwana." Irin yadda lokaci ɗaya ta ƙawata fuskarta da murmushi, sannan ta duro daga kan gadon da sauri ba tare da kasala ko jin nauyin jikinta ba. Shi ya ƙara bayyana Hafiz lalle abin da yarinyar nan take jira kenan. Ya bi ta da wani mugun kallo. A yadda yake jin matsanancin tsanarta a ransa, ji yake kamar ya janyo ta ya ta bugu har sai ya tabbatar da ta yi mugun jigata. Yana daga cikin dalilan da suka sa kullum yake ƙara tsanar ƙanwar tasa. Tun da suka zo gidan cikin takaitattun kwanakin da suka yi, gani yake ita ce ummul aba'isin da aka kasa samun gwaggwaɓar shakuwa tsakanin matarsa da yake matuƙar so da kuma mahaifiyarsa da yake tsananin ƙauna. Ka yi haƙuri Hafizu, Inna ya ta katse mishi tunani da faɗin haka. Kafin ya ce wani abu ta ci gaba da cewa, "Yau in Allah ya da zan ɗauke ta, za mu koma inda muka fi wayo. Na san a zuciyarka ji kake kamar ka kama ta ka yanka, saboda an taɓo zinariyar matarka ko?" Inna ya ta jefa mishi tambayar da murya da ke bayyana ɓacin rai ƙarara, saboda akan idanunta ya bi Zulaikan da mugun kallo da babu abin da yake bayyanarwa sai matsananciyar tsana da ƙiyayya. Ba haka ba ne Innayi, ya yi magana a sanyaye. Kafin ta amsa ya sake cewa, "Da gaske ba haka ba ne. Ni dai roƙona a gare ki don girman Allah ki yi haƙuri, ki daina batun tafiya gida yau. Yau za mu tafi Hafizu." Ta katse shi tun ma kafin ya aje numfashin maganarsa. Ba ki haƙura ba kenan Innayi? Don darajar Allah ki yi haƙuri ki yafe mu, kuma ki yafe wa Bintu. Ni na tabbata ko rantsuwa ne babu kafara da gangan ba za ta hana ki abinci a gidan nan ba. Bari in je in kawo miki abincin. Da ma ka bar shi Hafizu, idan mun isa gida za mu samu abin da za mu ci. Ta sake katse shi da fuska mara walwala, tana ninki 'yan kayayyakinsa da suke ajiye a gefen gado. Bai sake cewa komai ba ya miƙe a hanzarce ya fice daga ɗakin. Yadda sai rage su gwabza karo da Zulaika da ta taho hannunta ɗauke da kayayyaki. Ko kallonta bai ya wuce da sauri kamar zai tashi sama. Babban yatsanta na ta sa a kunnenta, da wani irin salo na shaƙiyanci ta karkaɗa harshenta da ƙarfi tana mishi gwalo. Karaf a idanunsa da ya jiyo kamar an umarce shi da ya jiyo. Jeje gefen baki ya kankance idanu kamar zai yi magana, amma tuni ta faɗa cikin ɗakin a gaggauce, ta bar shi tsaye a gurin kamar mutum mutumi. Tunawa da abin da ke gaban shi ya sa shi yin kwafa, ya karkaɗa kai sannan ya wuce da sassarfa zuwa cikin gidan. Yana shiga ya ga Binta ta fito daga ɗakinta ita da abokan aikinta su huɗu da alama rakiya za ta musu. Ta kalle shi da tattausan kallo mai bayyana matsananciyar soyayyarta a gare shi. A fuskarta babu alamun damuwa ko misƙala zarratin. Sai ma lallausan murmushi da take aika masa. Hi dear, barka da dawowa. Ta faɗi da sanyin murya tana kallon shi da fararen idanunta karkar masu ɗaukar hankalin duk wani namiji lafiyayye. Doye da ya so ɓoye damuwa da ke zuciyarsa ya amsa mata kamar babu komai, kasawa ya. Da kyar iya tausasa harshensa ya ce mata, "Ki same ni a sama. Yanzun nan Bint, ina son magana da ke." Yana gama faɗa haka ya wuce ciki ba tare da ya saurari aminiyar Bintin ba, mai suna Rauda da take ƙoƙarin jan shi da wasa kamar da yadda suka saba a tsakaninsu. Bint, ko dai in tsaya in yi wa Hafiz bayanin gaskiyar abin da ya faru ne. Kin ga fa kamar ya yarda da abin da waccan bulkut ɗin ƙanwar tasa ta faɗa. Haba, haba Rauda. Ta katse ƙawarta da sauri tun ma kafin ta ajiye numfashi. Kar ki wani damu kanki. Ke kanki kin san ba waccan jahilar ƙanwar tasa ba. Ko ita ba ƙauyar tsohuwar.
Bata isa ta shiga tsakiyar ginin kyakkyawar tubalin zamantakewa da yadda da muka ɗauki tsawon shekaru 5 muna gina tsakanina da Maidiya ba. Da kaina zan yi wa tufkar hanci. Ba sai na sake bari sun zo min gida ba, sannan za ta zo min da wani munafunci nasu na 'yan ƙauye? Ni kan dama kin san ba wani zuwa can ƙauyen nasu nake ba. Ko wani abu na dolen dole ya faru da ya kamata in je, ba na wuce awa 2 zuwa 3 a can. Zan yi wa tufka hanci very soon. Kar ki damu kanki. Ta amsa cikin fariya da ɗagawa. To ke dai ki yi a hankali Bintu. Irin waɗannan ƙauyayen da kike gani, kaska ne mashaya jini. Ba su cika gane akwai babbar tazara a tsakanin talaka da mai arziki ba. Sai an taka musu birki. Sai an nuna musu iyakarsu da gasken gaske. Amma ki iya takunki. Ko ɗan kaɗan ne, kin san yana ƙaunar tsohuwarsa da ‘'yan uwansa. Ɗaya daga cikin ƙawayen nata mai suna Aliya ta sake faɗin hakan, tana ƙara jinjina girman al'amarin da ya faru akan idanunsu. Kar ku damu fa, kamar dai ba ku san halina ba? Zan ɗauki matakin da ya dace. Kun san da bana barin matsala komai ƙanƙantarta ba tare da na kawar da ita ba. Ta sake amsa cikin yanayin yadda da kai tana mai sakin murmushi. Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan suka fice daga falon zuwa tsakar gida inda motocinsu suke. A nan ma sai da suka ƙara ɓata lokaci mai yawa suna sake jaddada Binta lallai ta san yadda za ta yi da gaggawa ta ɗauke hankalin Hafiz daga kan danginsa da iyayensa wanda suka kasance ƙauyawa. Duk da ya ce mata yana jiranta za su yi magana, bata je inda yake ba sai da ta sake ɓata fiye da mintuna 10 a gurin ƙawayenta suna ƙara tattaunawa da akan matsalar su Innayi. Ko da ta haura saman benen ɗakinsa ta fara shiga, a zatanta yana ciki sai ta ga baya nan. Tana fitowa daga ɗakin shi kuma ya gaji da jiranta a nata ɗakin, ya fito zuwa ɗakinsa a gaggauce. A rashin sani suka yi gwara da kawunansu. Ouch! Madiya za ka fasa min kai! Zafi! Ta faɗi magana a mararece da shagwaba tana lelaye goshinta inda suka ci karo. Yi haƙuri, ya faɗa a taƙaice. A lokacin fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Tsintsiyar hannunta ya damƙa ya jata suka kama hanyar sauka daga saman bena. Mu je ki ba ina ya haƙuri. Abin da ya faru ya yi matuƙar tunzura ta, ta yadda har ta sha alwashin barin gidan nan a yau. Kuma aikin ga hakan bai dace ba ko? Ya jefa mata tambaya yana kallon ta cikin idanu, fuskarsa da malmala da damuwa. Matuƙar dauriya ta yi gurin danne ɓacin ranta, har ta iya sakin takaitaccen murmushi. Eh, gaskiya kan bai kamata ba ta tafi a yanzu. Ka san akwai wasu gwaje-gwaje guda biyu da aka yi mata, wanda har yanzu sakamakonsu bai fito ba. Gobe dai insha Allahu nake sa ran fitowarsu. Sai an ga wasu magunguna ne za a ɗora ta a kai. To kin gani? Kuma saboda Allah ni na ɗauko ta da nufin aƙalla ta samu koda wata 3 ne tare da mu don jikinta ya ƙara warwarewa sosai. Kawai yanzu cikin sati ɗaya ta fara zancen tafiya? Wai ma ta aka yi har hakan ta faru? Ina Rabi ta tafi da har aka kai irin wannan lokacin ba a kai wa ina abincin rana ba, har wannan tsautsayi ya faru. A daidai lokacin ne suka isa ƙofar ɗakin da aka sauke Innayi, da haka Binta bata bashi amsa ba. Ba ƙaramin godiya ta ga Allah ba da yasa suka isa ƙofar ɗakin a daidai wannan lokacin. Da tabbas babu abin da zai hana ta fashewa da kuka idan ta buɗe baki da nufin bashi amsar tambayoyin shi. A zuciyarta take tafka da warwaran maganganunsa. Wata 3? Saboda Allah ina yake nufin wannan tsohuwar za ta zauna har tsawon watanni 3? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a yanzu take da na sanin amince masa tun farko da ya ce mata zai ɗauko mahaifiyarsa a duba lafiyarta. Da kawai ta bure masa ta da cewar ita ba sai ya ɗauko ta ba. A matsayinta na likita gara ta bi su can ƙauyen ta duba ta. In ya so daga baya ta tattara duk magungunan da ciwon tsohuwar ke buƙata ta bashi ya kai mata. Abu ɗaya ta yi tunani da ya sa ta amince da ɗauko tsohuwar. Shekarunsu 2 ne da aure, kuma a cikin shekaru 2 ko sau ɗaya tsohuwar bata taɓa taka ƙafafunta zuwa gidan ba. Hana rantsuwa dai ‘yan uwansa mata da suka kasance masu bala'in naci da takura sun je har sau 3. Su ɗin ma karan farko ne kawai ta tarbe su da fara'a. Karo na biyu da na uku kuma tarba ne ta musu irin na lalle idan suna da hankali za su janye jikinsu daga nata da ma namijinta. Irin tarban nan ta kora da hali ta fi kora da sanda. Kuma haka ta cimma ruwa, domin idan bata manta ba, watanni 7 kenan babu wacce ta sake tako kafa ta zuwa gidan. A gare ta hakan ta fi nono fari, ba ta da niyyar raba su da ɗan uwansu, amma tana so lalle su tsaya iyaka limit ɗinsu, su gane tsakanin shi da Allah da ya tsamo daga rayuwar ƙauyen ƙayo zuwa cikin birni, ya yi zuzzurfan karatun boko. Allah ya mishi gyaɗar dogo ta hanyar samun babban aikin gwamnati da gaggawa, ya tara maƙudan kuɗaɗe cikin ƙanƙanin lokaci, ya tamfatsa babban gida, sannan ya auro ta 'yar manyan mutane bayan shekaru 5 da suka kwashe suna buga zazzafar soyayya, akwai tazara mai ƙololuwa yawa a tsakaninsu. Baya ga duk waɗancan ni'imomin da suke ciki, ita ɗin babban likita ce, Da take aiki a babban asibitin Abuja. Ta a matsayinta na wayayyar mace, 'yar boko, ma'aikaciyar lafiya da ta san illar yawan cuɗanya tsakanin ɗan birni da na ƙauye, za ta yarda waɗannan gidadawan mutanen da suke a matsayin dangi da iyayen mijinta su dinga mata jele a gida? Shi dai da yake nasu kuma suka zama dolen shi, tana ɗaga mishi ƙafa lokaci bayan lokaci ya je gurinsu. Amma fa ko kwana idan ya wuce ɗaya ba ta taɓa yarda ya yi, kuma yana dawowa tun kafin ya taɓa komai na amfanin gidan, take haɗa mishi ruwan wanka da sinadarai masu kashe ƙwayoyin cuta ta sille shi da kanta. Ba ta samun nutsuwar zuciya har ta iya rungumar shi, sai bayan ta shafe shi da turarurrukan jiki na maza masu mabambantan ƙamshi. To fa, to sai mu ce an gaida Binta 'yar birni. Lallai, wato ita irin matan nan ne da suke sa mazajensu su je wuta, saboda shi dai namiji aljannarsa na ƙarƙashin ƙafan mahaifiyarsa. Kuma ga dukkan alamu, wannan mata idan ba mijinta tsayayye ba ne, tas za ta raba shi da mahaifiyarsa. To ku dai biyo ni domin mu ji mai labarin ya ƙunsa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.